Yanzu kana rantsewa da Allah salatin malamin ku yahi na manzon Allah. Zaka ce billahi allazi kai kana da dalili. Wanda malamin ku ya zo da shi yahi na annabi sallallahu alaihi wa sallam falala. Wallahi zaka sha billahi allazi ayi ta bala'i da kai. Shedanu su ita cewa Allah ya saka ma da alheri. Mutanen kirki su rinka ganin ayya sakilatka ummuk. Mutanen kirki masu kaunarka ƙauna ta gaskiya. Allah ya sauwaka. Ana fahimta sosai? To annabi yayi kada su haɗe suka ya ce to shikenan. Ran nan da ya hane su ya ce yau kada kowa ya ci. Sun ka wuce. Magariba na batun yi sai ya ce yau ma kada kowa ya ci, sai an ga ce wata ya bayyana. Ya ce kas lau ta'akhkhara hilal, da jinjirin wata yayi jinkiri bai bayyana ba, lazittukum, wallahi da na kara muku, da na ce ko yau ka a ce a sake miƙewa. Kalmunakkili alaihim, kaman mai son ya ladabtar da su, yana masu uquba ne ta ladabi. An gane? Allahu akbar. Ana fahimta? To don haka annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi aiki, akwai wanda yake na al'ada ne, wato wanda ɗabi'a ce ta ɗan adam. Akwai wanda yake ibada ne, shi ko na ibada shi kashi biyu ne. Akwai wanda yake na ibada wanda mu ma muna iya koyon shi ciki, akwai wanda yake na ibada wanda mu ba mu koyon shi ciki. Shine ake son a faɗa ma, ba wai duk abin da ka gani ko ka kwasa, eh kaza kaza, a'a ya za ka yi da shi. Usulul fiqh zai faɗa ma, ya ce al af'al, ayyuka. Fi'lu sahibi shari'a, aikin ma'abucin shari'a wanda ya sabo da ita, wanda ya zo mana da ita, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ɗaya cikin uku, la yakhlu, ba zai wofinta ba, in ma an yakuna ala wajhin qurba wa ta'a, ko dai ya zan yayi shi ne akan fuska ta neman kusanci ga Allah da kuma biya ga Allah. Ɗaya kenan. Aw ghaira zalika, ko ya zan ba dan da'a ba, ba dan kurba ba. To shikenan. To fa in dalla dalilun, idan wani dalili yayi nuni alal ikhtisas bihi, akan cewa aikin da yake yi na da'a din cewa shine yake bantu yayi, yuhmalu ala al-ikhtisas, sai a ɗauke shi akan khususiyyar shi. Kamar me? Hada azumi a yi ta yi kwanaki ba a ci abinci ba, ba a ci ba, ba a sha ba. Ba ku iyawa, ya hana. Ko da ka ji wani ya ce ai waliyi ne yana iya kaza kaza kaza, ƙarya ne. Lastu ka hayatikum, shi idan shi ne halal. To don me za a yi ma ƙarya? Dubaru kawai. Bayan haka. An gane? Allah ya taimaka mana. Amma Allah subhanahu wata'ala na iya zaɓen wani ya bashi irin wannan, amma bai da damar ya yi takara. Idan ya yi takara kan ya zan sai, kun gane takara? Ya zo ya ce inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran. Bai da damar ya yi wannan campaign, sai mai mu'jiza ke yin wannan. Shi wanda adda karama da'a yake yi, cikin da'a shi kurun mutane da suka kurun Allah ya hore mai kaza, ba shi zai ce ni ina iya kaza, ni ne kaza kaza, ni ne mumiddukum, ni ne mugi, a bai da dama yayi wannan. Wannan aiki ne na mai mu'jiza. Saboda in ka ga mutum na yin wannan to akwai gyara, yana cikin mi. Don haka ba wanda zai baka arziki dan uwa, kuma ba wanda zai baka lahiya, kuma ba wanda zai yaye maka cuta sai wa? Sai Allah subhanahu wata'ala. Duk alaihi salam, shi da Allah subhanahu wata'ala ya hore ma magance ma makahi idanu, ko ba Allah ya hore mishi ba, ba shi ke ya ce bai izinin lahi, ba shi ke yi ba, ba shi kamar likita ne. Kai likita kai ke warkarwa? Wallahi shi ya daɗi na da likitocin Larabawa, in ka je da abin da ya ce masha Allah, fas'alillah subhanahu wa ta'ala an yashfiha, nahnu as-sabab faqat, lakin al-haqiqa bi yadi Allah subhanahu wa ta'ala. Haka consultant likita, la nahnu la nushfi, إنما الشافي هو الله, لكن نحن السبب. Kawai mu dan aiki muke yi kullum sai mu eh.
Nan suna yi da yawa ko? To alhamdulillah, to suna da hankali ke. Amma yanzu ka samu wani bokan malami ba sai ya ce ma shi an kausin ka ba, shi aka ba ka ba, kuma sai mutane su yarda. Ka gani? Allah ya sauƙaƙa matsalolin kenan. Na samu irin wannan jarrabawa wata asibitin mai tsadar bala'i Sudan. Matata ta fara naƙuda ban da ko sisi, ta ce min tana jin jiki, hankali na tashi. Ni ce Allah ka ruwa min asiri cikin halin da nake ciki. Lokacin ina tare da ɗalibai guda biyu kawai cikin gidana. Akwai wani Huzaifa ɗan Kano ne, ɗan Batta yake. Akwai wani yaro ana ce mai Haruna, Jos yake, yana nan Abuja yanzu haka. Ɗan Izalar Jos ne. An ka sake ce malam jikin nan wani wace kaji kaji kaji. Ce to kuma muna cikin rugumutsin nan na fetur Sudan lokacin. Ka zo ka duba ka yi tahiya iyakacin ganin ka ka gaji baka kai ƙarshen layi ba na motoci, sai mutum ya kwana 3 cikin layin, layi bai kawo gare shi. Muna cikin wannan hali. Ai kaji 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 kaji, ni dai ina nan ga zuciyata ina ta faɗa ma Allah, Allah kaji halin da nake ciki, kaza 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 kaza. To lokacin wa za ka kira? Sai na kira Malam Umar Abba, dakta wannan da nake ce muku, daktan nan na kira'at. Sai na kira shi, kana ina? Ya ce wallahi malam gani tun jiya nake cikin layi, layin yan mashin ba. Ya ce tun jiya nake cikin layi kuma wallahi saura kaɗan ya kawo gare ni, in ni gwabce kuma to kuma mashin ɗin bai kawo ni gidan, kuma sai kuma jibin ni da samu. Na ce to bari sai ka samu lahiya. Na ce kaji kaji abin da ake ciki, na so ka zo sai ka raka ni mu je asibiti. Ya ce ta. Sai na kiri wani yaron mu mai ƙoƙari ana ce mai Dr. Muhammad Jawa, ɗan Yobe ne. Yaron ya yi min hidima sosai. Gado ma na kamfani da nake kwance shi ya kawo min shi gida, da freezer da kushin da wani iri duka. Sai na kira shi, likita ne, ya yi masters ɗin shi. Na ce dakta kana ina? Ya ce mai ke faruwa? Na ce kaji kaji. Ya ce wace asibiti kuke zuwa? Na ce ga asibitin da muke zuwa, amma mun taɓa zuwa ba mu samu likita ba, sai mun ka je Darul Ilaj, amma Darul Ilaj tana da tsada. Sai ya ce a'a, ina ne a na ƙarshe? Na ce can ne. Ya ce a kai can. Na ce to kuma ba kuɗin da zan hau raksha, wannan keke na fe. Shi Huzaifa ɗin nan da Haruna sai na ga suna tattaunawa. Sai shi guda ya ce yana bin wani bashin jinai 100, amma kuma bai da na motar da zai tashi ya hau mota daga nan gidana ya je jami'a ya dawo. Sai sun ka haɗa kai da Haruna cewa bari su haɗa wannan jinai 50 jinai 50 a je wani wuri a amso bashi. Sai an ka je an ka samo min jinai 100. Sai na kira ɗan raksha, shi kuma ya ce bai kai da jinai 100. Ina nan sai ga shi shiwa Dr. Jawa ɗin yaro wallahi sai ya zo sai ya mika min miliyan 10 na su. Kada ka an ce miliyan 10 kai zama abu. Wallahi sai ya mika mini ya ce malam ku hau raksha ne sai ya bi ku da mashin mu haɗu can. Sai na ce to ko da mun ka je ana batun fara corona na an ce wani ciwo ya ɓalla ƙasar China, amma suna nan suna ƙoƙari su gane ko menene, ana cewa corona ne, corona corona, babu inda yake sai China, ko China ma wani ɗan wuri ne lokaci abin ya faru. Mun ka je shiga asibiti, an ka ce duk sai an yi mana feshi, an kai ɗaya mana feshi, an kai ɗaya mana feshi. Mun ka shiga da an ka ce ina duk ƙofar da za mu shiga sai an tsaishe mu kamar da kasan masu dai abin mu kamar harbin mu aka yi fa caccace da kasan kwari da ake wa kwarin wake, wallahi haka aka kama mana. Ka je ka an ka wuce na ya kamata shi kenan ko duk inda ka kai wasu na nan da bindigogin su na feshi caccace haka ake mana. Mun ka samu mun ka shiga, an ka haye, mun ka haulinta, an ka wuce da ita. Muna zuwa to akwai wani babban likita wanda ya yi aiki America, ya yi Ingila, ya yi ina, ya ma karantar da wasu ɗalibanmu. Sai in je wajen shi, na shiga har can wajen shi, muna magana da shi, ya ce Allahu akbar ya sheikh, هذه الأمور بيد الله سبحانه وتعالى، أما نحن إحصائيا.